An murɗo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube ɗin ta cikin labaran Afirkan da na sassan duniya. A inda a labaran za ku ga yadda kotu ta ba da damar amfani da ƙarfin soji don daƙile zanga-zanga a ƙasar Kenya. 'Yan tawaye sun kashe mutum 5 a Dimokuraɗiyyar Congo. Haka kuma an zaɓi sabon mai ajiyar makullin ɗakin Ka'aba da ke ƙasar Saudiyya. Bugu da ƙari, a ƙasar Indiya kuwa an ba da belin jagoran 'yan adawar Indiya da aka zarga da halasta kuɗin haram. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin labaran Afirkan da ma na sassan duniya, da kuma kanun labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Babbar kotu a ƙasar Kenya ta amince amfani da ƙarfin soji wajen maido da oda a ƙasar bayan shafe kwanaki ana zanga-zangar adawa da ƙara haraji a ƙasar. Fiye da mutum 20 rahotanni suka bayyana cewa an kashe sakamakon zanga-zangar ta gama gari da matasa suka jagoranta domin nuna adawa da tsare-tsaren gwamnati na ƙara haraji. Motoci masu silke sun yi ta shawagi a titunan Nairobi, babban birnin ƙasar, a ranar Alhamis, yayin da 'yan sanda suka harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar da suke barazanar mamaye fadar shugaban ƙasa. Wani alƙali ya ce jibge sojoji muhimmin mataki ne don kare gine-ginen gwamnati, sai dai ya baiwa hukumomi kwanaki 2 su yi bayani kan tsawon lokacin da sojojin za su ɗauka suna wannan aiki da kuma bayanin irin aikin da za su yi. Jibge sojoji ba tare da sanin yadda aikin nasu zai kasance ba da kuma tsawon lokacin da za su ɗauka yana da haɗari da ka iya janyo yaƙi a ƙasar, in ji mai shari'a Lawrence Mugambe. Ƙungiyar lauyoyi ta Kenya, wadda ta buƙaci kotu ta baiwa sojoji umarnin janyewa daga titina, ta ce ta martaba matsayin amma kuma bata yarda da hukuncin ba. Shugaba William Ruto a ranar Laraba ya miƙa wuya, inda kuma ya ce zai janye ƙudurin da ke neman ƙara haraji a ƙasar, kwana ɗaya bayan da masu zanga-zanga suka yi kutse a majalisar dokoki tare da cinna mata wuta. Kakakin gwamnati Isaac Mwaura ya shaidawa BBC cewa janye ƙudurin babban koma baya ne ga gwamnati saboda ta bar wani wagegen gibi a kasafin kuɗin ƙasar. A Demokuraɗiyyar Congo kuwa, 'yan tawaye sun kashe mutum 5 a ƙasar. Rahotanni daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na cewa an kashe mutum 5 a wani hari da ake zargin 'yan tawayen M23 sun ƙaddamar. 'Yan tawayen sun ƙwace iko da wasu yankuna biyu masu nisan kilomita 100 daga arewacin birnin Goma bayan wata arangama da sojojin Congo. Wani jami'in ƙasar ya ce mazauna yankunan sun fice daga gidajensu tun da asbahi bayan da 'yan tawayen suka ƙaddamar da hari a garuruwan. Firaministar ƙasar Judith Suminwa ta kore wani yunƙuri na tattaunawa da 'yan tawayen M23. Gwamnatin Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya na zargin Rwanda da marawa 'yan tawayen baya, zargin da Kigalin ta sha musantawa. A ƙasar Saudiyya kuwa, an zaɓi sabon mai ajiyar makullin ɗakin Ka'aba da ke ƙasar. Iyalan Alsheba masu alhakin kula da ɗakin Ka'aba sun zaɓi Sheikh Abdulwahab bin Zain Al-Abidin Al-Sha'ibi a matsayin wanda zai riƙe makullin ɗakin Ka'aba bayan mutuwar Sheikh Saleh Al-Shaba a makon da ya gabata. Sheikh Abdulwahab mai shekaru 78 shine mutum na 110 a jerin magadan sahabi Uthman bin Talha, wanda ya fara ajiye makullin Ka'abar a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shafin Haramain ya rawaito. An zaɓi shehin malamin ne a wani ƙwarya-ƙwaryar biki da aka gudanar a gaban fitattun mutanen iyalan zuri'ar Al-Shaba da ke kula da makullin ɗakin. A lokacin bikin an miƙa makullin a hukumance zuwa hannun Sheikh Abdulwahab, lamarin da ke alanta karɓar aikin kula da ɗakin mafi tsarki a musulunci. Iyalan Al-Shaba sun samu darajar ba su damar kula da ɗakin Ka'aba na tsawon ƙarnuka, aikin da ake kallo a matsayin mai kima da daraja a duniyar musulunci. Yayin da yake jawabi a lokacin bikin, sabon mai kula da Ka'abar ya ce a shirye yake wajen martaba al'adar da aka san zuri'ar Shaiba da ita ta kula da ɗakin. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran Afirkan da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. A ƙasar Indiya ko an ba da belin jagoran adawa da aka zarga da halasta kuɗin haram. Da kotu a Indiya ta bayar da belin wani babban jigon 'yan adawa da ake zargi da halasta kuɗin haram. An tsare Hemant Soren, wanda shine tsohon babban minista a gabashin jihar Jharkhand, a watan Janairu, 'yan watanni kafin babban zaɓen ƙasar.
Jam'iyyarsa ta ce zargin da ake yi masa na da alaƙa da siyasa da nufin hana shi yaƙin neman zaɓe a babban zaɓen ƙasar a wannan lokaci. Jam'iyyun adawa sun zargi Firaministan Indiya Narendra Modi da yin amfani da hukumomin gwamnati wajen cutar da abokan hamayyarsa, amma gwamnati ta musanta haka, inda ta ce hukumomin na gudanar da ayyukansu ne kawai. A jiya ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Iran bayan mutuwar Ibrahim Raisi a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a watan jiya. Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya yi kira ga jama'a su yi fitar farin ɗango yayin da ake tunanin jama'a da dama za su ƙauracewa zaɓen. Akwai 'yan takara huɗu, ciki har da wanda ake kallo a matsayin mai ra'ayin kawo sauyi, Masoud Pezeshkian. Wakiliyar BBC ta ce sanya sunansa na iya sawa a samu fitar masu kaɗa ƙuri'a, sannan abu ne da zai sa a sake mancewa da Iran. Sauransu su ne kakakin majalisar dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf da tsohon mai shiga tsakani na nukiliyar ƙasar Sa'id Jalili da kuma wani malami Mustapha Muhammadi. Su kuwa Falastinawa sun soki ƙudurin sabbin gine-ginen Yahudawa a gaɓar yamma da kogin Jordan. Hukumar kula da Falastinawa ta PA ta ce ƙaruwar gine-ginen Yahudawa a yankin ya saɓa wa dokoki da yarjejeniyoyin duniya. Ranar Alhamis ne ministan kuɗi na Isra'ila Bezalel Smotrich ya ce nan ba da jimawa ba za a amince da sabbin gidajen na 'yan kama wuri zauna. Ya kuma ce zai soke izini da fa'ida ga jami'in hukumar Falastinawa don ladabtar da ita saboda goyon bayan shari'ar da ake yi wa Isra'ila a kotun duniya da kuma yunƙurin ƙasashen duniya na baya-bayan nan na amincewa da ƙasar Falastino. Ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan halin ƙazanta da Falastinawa ke ciki. Wata ma'aikaciyar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ta bayyana yanayin da yankin ke ciki a matsayin mafi muni da aka taɓa fuskanta. Ɗaura wa Trege ta hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Falastinawa 'yan gudun hijira ta yi magana da manema labarai ta bidiyo. Ta ce an tilastawa fararen hula zama a tantuna da ke kusa da tarin shara da ke riɓewa cikin zafi. Mr. Trege ta kiyasta cewa akwai kimanin tan 100,000 na shara a kusa da wani sansani guda da ke tsakiyar Gaza. Ta ƙara da cewa Isra'ila ta ƙi barin ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya su kwashe sharar. Isra'ila dai ba ta mayar da martani ba, amma ta sha zargin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniyar da nuna son kai. Mu karkare labaran namu da ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU, wadda ta ayyana sabbin takunkumai kan masu tallafawa Hamas. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ayyana sabbin takunkumai kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanonin da ta zarga da baiwa Hamas da ƙungiyar jihadin Falasɗinawa tallafin kuɗi. Kamfanonin da sabbin takunkuman zai shafa sun haɗu da kamfanin AI Zawaya Group da ke Spaniya da kuma wasu kamfanoni biyu a ƙasar Sudan. Ƙungiyar ta ce za ta ƙwace kadarorin kamfanonin da ɗaiɗaikun mutanen da sabbin takunkuman za su shafa tare da haramta musu tafiye-tafiye. A farkon wannan shekara ce AU ta ƙaƙabawa shugabannin ƙungiyar Hamas, ciki har da shugaban ƙungiyar na Gaza Yahya Sinwar, takunkumai. Kuma ƙungiyar ta ɓullo da sabbin matakai kan Yahudawa 'yan kama wuri zauna masu tsatsauran ra'ayi kan zargin su da cusgunawa Falastinawa. Labaran kenan, sai dai kafin mi salama ga cikin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ga yadda kotu ta ba da damar amfani da ƙarfin soji don daƙile zanga-zanga a ƙasar Kenya. 'Yan tawaye sun kashe mutum biyar a Dimokuraɗiyyar Congo. Haka kuma an zaɓi sabon mai ajiyar makullin ɗakin Ka'aba da ke ƙasar Saudiyya. Bugu da ƙari, a ƙasar Indiya kuwa an ba da belin jagoran 'yan adawar Indiya da aka zarga da halasta kuɗin haram. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran Afirka da na sassan duniya, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.